Sycamore, kamar waccan Operation Cyclone ta Afghanistan ta yi kiran Alka'ida. Kuma ita kuma wannan HTS kin, Hayat Tahrir Sham, su ne 'yan Alka'ida, neo Alka'ida ne. Ita Hayat Tahrir Sham, elle est née de l'autre secte nébuleuse ta Alka'ida. Su kuma An-Nusra su ne ISIS, Islamic State of Syria and Iraq, su ne ISIS. Kuma aka yi Islamic State of Syria and Libya, ISIL, duka haka aka yi. Malaman mu karanta wa'annan abubuwa suka san sarƙaƙiyar ina aka yi su wannan Operation Sycamore kenan, Timber Sycamore, Operation Cyclone, da ba ka maka ba za a yi, kawai za su ɗauko maka littafai ne na Shi'a da na Ahlus Sunna, Shi'a da Ahlus Sunna. Wancan suna zagin sahabbai, ni duk wanda ya zagi sahabi ba ni ba shi, wanda ya zagi sahabi kaza, wanda ya zagi sahabi aka ce maka a cikin Qur'ani wuta zai ta yi. Aka ce kawai idan ya zagi sahabi aka ce maka baya da imani, ba zai shiga aljanna ba. Kai da kace ka bi sahabin, aka ce kai kadai zaka je ka shiga aljanna. An ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, waye kaza kaza, ku za ku je ku shiga aljanna. Allah kyautata. Sai ku yi haƙuri. Na ɗauko ta da zahi ko? To haka take, gaskiyar ita ce ɗaya ce, daga ita sai ɓata. Mutanenmu dole sai an waye ma mutane kai, saboda addini wahala gare shi, ana ake yaudarar mutane su shiga ciki, mutum ba zai iya fita ba. Sai ana maka karatu, ana karanto maka tarihi, kana ganiya daga ina ka fito. Da yawa yanzu Afirka a wanda za a dora maka aqidar, da yawa sun san me aka yi a Siffin, sun san me aka yi a Jamal. Da Allah wani bai taɓa ma ji ma miye ba ta da Jamal, musulmin bai taɓa jin miye ba ta da Siffin, ya san me ya faru. To da yawa an ɓoye waɗannan, saboda in ka binciko nan zaka gane abin da yake faruwa a yau, zaka gane da kyau. Tun daga mutuwar manzon Allah a halin Riyadus Salihin, ɗalibai da suke cikin nan sun sani mun karanta wannan fagagi da kyau, ba yau ba ne wannan. To wannan Syria, ils sont venus pour achever l'autre mission ta su Obama da Hillary da Jake Sullivan. Jake Sullivan wannan shine a lokacin nan adjoint, secrétaire d'État adjoint américain sous l'administration Obama, shine secrétaire d'État adjoint na Hillary a lokacin. A cikin email kin Hillary na WikiLeaks da aka wallafa, Jake Sullivan yake ce ma Hillary, Hillary ta ce, "Kai Jake Sullivan, je ne comprends pas, I don't understand. Huh? I see Al-Qaeda over there. What are they doing?" Sai ce, "No, they are our buddies. They are in our side." Hillary ta ce, "Kai Jake Sullivan, ina ga su Al-Qaeda har da su a cikin Syria da Libya, ya aka yi?" Ya ce, "A abokanmu ne wannan, tare muke tare da su." A yanzu ba a ce musu Al-Qaeda, yanzu waɗannan ana ce musu 'yan gwagwarmaya waɗanda aka zalunce su, za su zo su nemi hakkinsu. Sunansa a yanzu kake ce Al-Qaeda, kake ce ISIS, ki tona mu asiri. A lokacin WikiLeaks ya wallafa shi. To a cikin code gare su wanda Al-Qaeda me suke ce musu? Sai ya ce, "Hey Mrs. Hillary," ya ce, "AQ is in our side." Ya ce Al-Qaeda is AQ. Menene aka ce A? In aka ce AQ shine Al-Qaeda, shine code kin nasu wanda suka yi code. Al-Qaeda is in our side, AQ is in our side. Ko kuma in aka ta yi can aka ce ISIS, AI is in our side, ISIS duka namu ne, don haka ki bari, tare muke aiki da mu da su. To kun gani wannan email kin Hillary Clinton wanda WikiLeaks ya wallafa, iya nan saman Google, ku je ku diba. Mu hujja nake kawo muku fa, hujja dalla dalla nake kawo muku nan. Duk masana na Amurka da ex agent na CIA, irin su gashi da suna ga wanga Larry Johnson, ku je ku buga wanda suke jin English. Yace wannan sai ex agent na CIA, yace operation kin wannan ta Timber Sycamore ita ce yanzu aka zo aka yi achever. Su wannan duka tare da su aka yi, sun yi yanzu sun yi repentir, sun koma ga Allah, sun tuba, kuma suna tausaya ma Palestinian. Ku je ku ga yadda su waɗannan nasaru suke combattre kin injustice. Amurkawa ne suna nan, ya da généraux américains, mutanen Allah masu burbushi na imani, wanda a yanda suke taimaka yanzu na wannan a fatattaki Isra'ila, suna ƙoƙari nan a tada revolution Isra'ila nan. Daga nan America za a yi maganinta, tunda America ce ko ake ga ta mai mata gindi. Amurka diya ils sont fâchés. Amurka da yawa suna jin haushin abin da ake a Gabas ta Tsakiya. Mutanen Allah akwai su daga cikin Kirista, kamar yadda Qur'ani ta faɗi. Qur'ani ta ce a cikin Kirista zaka samu masu taushin zuciya waɗanda za su iya kwatanta ma musulmi wani.